سوء ومكروه. قال المصنف رحمه الله تعالى: تنبيه: من لم ينتفع بعينه لم ينتفع بأذنه. للعبد ستر بينه وبين الله، وستر بينه وبين الناس، فمن هتك ستر الذي بينه وبين الله هتك الله ستر الذي بينه وبين الناس. للعبد رب هو ملاقيه وبيت هو ساكنه، وينبغي له أن يسترضي ربه قبل لقائه، ويأمر بيته قبل انتقاله إليه. إضاعة الوقت أشد من الموت، لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله والدار الآخرة، والموت يقطعك عن الدنيا وأهلها. الدنيا من أولها إلى آخرها لا تساوي غم ساعة، فكيف بغم العمر؟ محبوب اليوم يعقب المكروه غدا، ومكروه اليوم يعقب المحبوب غدا.
Ya isa ka.
أعظم الربح في الدنيا أن تشتغل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 15 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 1 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 52 a cikin wannan littafi, wanda za mu shiga fa'ida ta 11, wanda ya kira da suna tambih. Yace: tambihun, man lam yantafi bi ainihi lam yantafi bi udhunihi. Wanda duk bai amfana da idanunsa ba, to ba zai amfana da kunnuwansa ba. Ko wanda idansa bai amfane shi ba, kunnansa ba zai amfane shi ba. Lil abdi sitrun bainahu wa bain Allah, wa sitrun bainahu wa bain an-nas, faman hataka as-sitra alladhi bainahu wa bain Allah, hataka Allah as-sitra alladhi bainahu wa bain an-nas. Akwai sitra, wato shamaki tsakanin, wato sitirtawa da tsakanin bawa da ubangijinsa, bawa da Allah, da kuma shamaki ko sutura da take tsakanin bawa da sauran mutane. Wanda ya keta wannan shamaki da ke tsakaninsa da Allah, sai Allah ya keta masa shamakinsa da ke tsakaninsa da mutane. Lil abdi rabbun huwa mulaqihi, bawa yana da ubangijin da zai haɗu da shi, wa baitun huwa sakinuhu, da gidan da zai zaune shi. Fayanbaghi lahu an yastardi rabbahu qabla liqa'ihi, to ya kamata ga bawa ya nemi yardar ubangijinsa tun kafin su haɗu. Wa ya'mura baitahu qabla intiqalihi ilayhi, ya raya gidansa, ya gina gidansa, ya raya shi tun gabanin ya ciru zuwa gare shi. Ida'atul waqti ashaddu min al-maut, bata lokaci ya fi mutuwa tsanani. Li'anna ida'atul waqti taqta'uka 'anillahi wad-dar al-akhirah, saboda bata lokaci yana datse tsakaninka da gidan lahira, tsakaninka da Allah da gidan lahira.
Ya ilahi.
Wal mautu, mutuwa kuwa, yaqta'uka 'anid dunya wa aliha, yana datse alakar ka ne da duniya da mutanen cikinta. Waɗannan duka har zuwa ƙarshen wannan tambihi za mu ga hikimomi ne da wa'azi daban-daban da Ibn al-Qayyim ya Zuba a wannan fasili ko wannan fa'ida da ya kira da suna tambih, faɗakarwa, jan hankali. Za mu ga kowace fa'ida, kowace hikima, kowane jan hankali zaman kansa yake. Yana ƙunshe da wata hikima babba, yana ƙunshe da wani wa'azi, yana ƙunshe da wata faɗakarwa babba, wacce kowace a karan kanta darasi ne mai zaman kansa. Abu na farko yake cewa man lam yantafi bi ainihi lam yantafi bi udhnihi, wanda idansa bai masa amfani ba, wato bai amfana da idan da Allah ya bashi ba, to kunnensa ma da Allah ya bashi ba zai masa amfani ba. Kamar yadda muka sani, matakan ilimi, kamar yadda mun sha faɗa a karatuttuka daban-daban, akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Akwai ilimin da zaka samu na tabbaci, na yaqini, na sakankancewa, saboda ƙarfin labari da ka samu daga mutanen da suke amintattu masu gaskiya. Don haka ka samu nutsuwa akan wannan labarin cewa gaskiya ne, ba zai taɓa zama ƙarya ba. Wannan shine ilmul yaqin. Labarin da Allah yake bamu, labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu game da abubuwa da dama, ko dai waɗanda suka wuce ko waɗanda za su zo nan gaba, waɗanda ba mu gansu ba, ƙila sai nan gaba za a gansu, amma kasancewar wanda suka bamu labarin Allah da manzansa ne, babu wanda ya kai su gaskiya, muna da tabbaci, muna da yaƙini akan wannan abu da suka faɗa. Labarin da aka bamu na lahira da abubuwan da za su kasance a ranar lahira, tun daga tashi daga kaburbura har zuwa hisabi, har zuwa gidan aljanna ko gidan wuta, wal iyazu billah, duk muna da tabbaci saboda imanin da muka yi cewa wannan abun tabbas gaskiya ne. Wa bil akhirati hum yuqinun. Muna da yaqini. Wannan shine ilmul yaqin, saboda wanda ya baka labarin ka yarda da gaskiyarsa da amincinsa, ba zai taɓa gaya maka ƙarya ba. Ainul yaqini abin da kuma Allah ya nuna maka da idanka ka gani, bayan ka samu labari kuma ka gani da idanka, to kaga zuciyarka za ta ƙara samun nutsuwa sama da labarin da ka ji. Ba wai kana shakka akan labarin da ka samu ba, amma kuma zuciyarka za ta ƙara samun nutsuwa ɗoriya akan abin da kake da shi na nutsuwa daga labarin da aka baka, wanda shine abin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya nema cewa: "Idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi." Tuna lokacin da Ibrahim ya ce wa ubangijinsa, ya Ubangiji, rabbi, ya Ubangiji na, arini, ka nuna mun in gani, kaifa tuhyi al-mauta, yaya kake raye matattu. Qala, Ubangiji ya ce da shi, awalam tu'min, shin baka yi imani ba ne? Qala bala, a na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dan zuciyata ta ƙara samun nutsuwa. Kaga abin da ya tambaya a nuna masa, ba wai bai yarda da shi ba, ba yarda da faruwarsa ba, ya yarda Allah subhanahu wataala yana da ikon ya raya matacce bayan mutuwarsa. Yana da nutsuwa akan wannan, yana da yaƙini akan wannan. To amma yana son ya gani kuma da idansa, saboda haka ya tambaye shi kaifiya, kaifa tuhil mauta, ta yaya? Qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun Hakim. Ubangiji ya ce da shi, ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu ka tattara su wajenka, sannan ka sanya yanka yankan nasu akan kowane dutse, yanka yanka kowane dutse ka sa yanka guda, su mad'uhunna, sannan ka kira wasu, ya'tinaka sa'ya, za su zo maka da gaggawa. Wa'lam anna Allah azizun Hakim, ka sani Allah mabuwayi ne, ba abin da zai gagare shi, hakimun ko mai hikima ne cikin duk abin da yake yi. Kaga ya nemi wani abu ne doriya akan abin da yake da shi ne yaqini. Duba mu ga kissar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya je ganawa da Ubangijinka, Allah ya tambaye shi, ma ajalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ulaya ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Allah ya gaya masa cewa mun jarrabi mutanenka a bayanka, wato bayan ka rabu da su mun jarrabe su, kuma Samiri ya batar da su. Kaga labari ne Allah ya bashi, kuma ba shi da shakka akan wannan labarin cewa mutanensa sun fada cikin wata fitina. To lokacin da ya dawo, Falamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum fa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Kaga Allah ya bashi labari, amma a lokacin bai zubar da allunan attaura ba, hankalin shi bai tashi ba har ya kai shi da fita daga hayyacinsa ya zubar da allunan attaura da Allah ya rubuta mishi da kansa. Amma lokacin da ya zo a fusace yana cike da damuwa, ghadbana asifan, ya zo a fusace yana cike da damuwa, qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, ce tir da abin da kuka aikata a bayana, a ajiltum amra rabbikum, kun gaggauto da al'amarin Ubangijinku ne. Fa alqal alwah, inda ne sai zubar da allunan da suke yake ɗauke da su, allunan da Allah ya rubuta masa at-taura, maganarsa a ciki. Kaga labari ya ji da farko, labarin nan yana da tabbacin gaskiya ne. Fa inna qad fatanna qaumaka min ba'di, mun fitini mutanenka, mun jarrabe su a bayanka, amma bai zubar da alluna ba. Yayin da ya zo ya gani da ido, to gani ya kori ji kuma. A lokacin sai ya kiɗime har ta kai ya zubar da allunan attaura, bai ɗauke su ba sai da wannan fushin ya rabu da shi. Falamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwah. Shi yasa Imam Ahmad ya rawaito hadisi da Al-Hakim da wasu daga cikin malamai kamar Ibn Hibban, hadisi ne sahihi daga Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa al-khabaru kal mu'ayana, wato labari ba kamar gani yake ba, gani ya kori ji. Shine yake cewa inna Allah ta'ala akhbara Musa bima sana'a qaumuhu fil ijli. Allah ya gaya wa Annabi Musa abin da mutanensa suka yi game da sha'anin dan maraki yayin da suka riƙe shi abin bauta ba Allah ba. Falam yulqil alwah, annabi ya ce amma a lokacin Annabi Musa bai zubar da allunan hannunsa ba. Falamma ayana ma sana'u alqa alwah fankasarat. Amma lokacin da ya zo ya ga yau ne wa idansa aika aikan da suka yi, nan nan zubar da allunan attaura har suka kakkare. To kaga wannan shi yake nuna maka yanayin mutum lokacin da ya ga abu ba daidai yake ba da na yanayinsa lokacin da aka bashi labari. Lokacin da aka bashi labari, ko da ya gaskata ya yadda, ba zai zama daidai da lokacin da zai gani da idansa ba. Saboda haka duk da cewa abin da Allah ya gaya masa kana sabitan kamar yadda Munawi yake faɗa, amma wannan bai shiga jikinsa ba sai da ya ga abin da idansa. Ibn Battal a cikin sharhin Sahih Bukhari yake cewa ala tara anna Musa hina kallamahu rabbahu lam yashukka anna Allah huwa al-mutakallim lahu. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya kira Annabi Musa ya magana da shi, ya kirawo shi ya magana da shi, bai da shakkar cewa mai magana da shi ubangijinsa ne. Ana ibn ana rabbuka fakhla'an alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Bai da shakka cewa Allah yake magana da shi. To amma duk da haka sai ya nemi wani abin da yake sama da wannan, ce rabbi arini anzur ilayk, Allah ka banni in ganka. Ba wani ba dan komai ba saboda al muayana laysa al khabaru kal muayana. Duk da ya ji maganar Allah a kunnensa, amma so yake yi ya gani, ya ga Ubangiji da idansa. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i ya yi Mi'raji, Qurayshawa da kafirai suka riƙa ja da shi akan wannan. Allah ke ce afatumarunahu ala ma yara, za ku riƙa jayayya da shi akan abin da ya gani da idansa. Wato shi wannan shine ƙololuwar hujja, ƙololuwar hujja, akbaru asbabil ilm shine mutum ya ga abu da idansa. To shi fa ya gani da idansa, ko kuma ku zo kuna jayayya da shi akan abin da ku ba ku gani ba, shine ya gani. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ce linuriyahu, dan mu nuna masa ya gani, ya ga ayoyinmu manya-manya. To shi da ya gani, ku ba ku gani ba, kuma ku riƙa jayayya da shi.
Wannan yana nuna maka shi Allah subhanahu wataala ya ɗora shi akan hanyar da tafi kowace zama hujja. Saboda haka ba ta yadda za a yi ta baba. Gaskiyar da Sayyidina Abubakar ya bashi ya sa kawai tambayar da ya yi, shin ya faɗi haka? Aka ce ya faɗa, ya ce gaskiya ya faɗa, saboda shi ya gani. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Ummul Fadl da Maimuna, lokacin da a Arfa, ranar abin hawan Arfa, lokacin da ake jayayya shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi a ranar ko baya azumi. To a lokacin Ummul Fadl ko Maimuna suka aika masa da ƙoƙon nono, aka kai masa nono yana kan raƙumansa, sai ya karɓa ya sha, kowa ya gani. Malamai suka ce saboda wannan shine zai yanke duk wata shakka, duk wani labari da za a bayar to bai kai a yi abin a gaban idon kowa ya gani ba. Aka kai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan ƙoƙo, ya karɓa yana kan raƙumansa, ya sha, ya kwankwaɗi nono, sai aka tabbatar da cewa baya azumi. Yasa Al-Muhallab cikin sharhin sa yake cewa innal ayana aqta'ul hujaji wa annahu fawqa al-khabar. Hujjar gani ta kori kowace, tafi kowace hujja ƙarfi, tafi kowace hujja yankan shakku, kuma tafi labari, wato sama take da ba da labari. A cikin Musnad, hadisin Sayyidina Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ash-shahidu yara ma la yara al-ghaib, ash-shahidu yara ma la yara al-ghaib. Wanda yake nan yana ga abin da wanda baya nan baya gani. Wanda yake yana nan a halarce yana ganin abin da wanda baya nan ba zai gani ba. Da wannan ne sahabbai suka ɗara dukkan wani wanda zai zo bayan su dangane da sha'anin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ilimin da ya zo da shi na Alkur'ani da sunnarsa, saboda su komai a gabansu aka yi. Duk wani kolin ilimi da aka baje, a gabansu aka baje shi, a gabansu aka kunce duk wata haja. Alkur'ani lokacin da yake sauka ɗanye shatab a gabansu, wani lokaci ake wa annabin wahayi, suna ganin sanda mala'ikan yake sauka da wahayin, suna ganin irin halin da annabi yake shiga lokacin da yake karɓar wahayi. Ana gama yi masa wahayi da ɗumi-ɗuminsa zai karanta musu. Saboda haka shahadu tanzil shi yasa suke da wata maɗaukakiyar darajar da babu wanda zai kama su a ita, saboda a gabansu aka yi komai. Duk wata karantarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa duniya, to ta kansu ta fara. Duk wani abu da aka gani na mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗaukakarsa, su suka fara gani. Duk wani ilimi da al'ummar Annabi ta kwankwada wanda ya zo da shi, su suka fara kwankwada. Saboda suka samu martaba da darajar da ba wanda ya isa, kowane ne shi. Duk bautar Allah da mutum zai yi ba zai kama kafarsu a wannan martabar ba, ba zai kama kafarsu a wannan martabar ba. Shi ne Annabi yake cewa ash-shahidu yara ma la yara al-ghaib. Wanda ya halarto aka yi a idansa yana ga abin da wanda baya nan ba zai gani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama abubuwa da dama ya dora su, ya koya musu su a aikace, su gani da idansu. Ya yi sallah akan mimbari saboda wannan nesa ma su riƙa hango shi. Tsaya akan mimbari ya yi karatu, ya ruku'u, ya zo sujjada, ya sauko ta baya baya ya yi sujjada, ya dago daga sujjada, ya ƙara hawa kan mimbari har ya gama sallah. Ya ce na yi sallah ne a haka don ku yi koyi da ni, waɗanda za su zo bayan ku su yi koyi da ku. Ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka gani na, kuka ganni ina sallah. Saboda haka su suka ɗauko abin a aikace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka isar da shi ga al'ummar da su zo. Yake ƙara tabbatar da wannan hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana da mala'iku da suke yawo a bayan ƙasa, suke bi kwararo kwararo, yaltamisuna ahlal dhikri, Suna neman masu zama domin ambatan Allah. Idan suka samu mutane sun zauna domin ambatan Allah, domin karatun Alƙur'ani, domin ya fi su sanin abin da bayinsa suke ciki, dan shi ne mahaliccin bayin, shi ya san abin da yake cikin zukatansu. Amma duk da haka sai ya yi musu tambaya, ce ma ya ƙulu ibadi, me kuka bar bayina suna faɗa? Sai su ce mun basu yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka. Mun bar su suna yin kabbara gare ka, suna tasbihi, suna goma, suna ji maka jinjina. Sun taɓa gani na? Sai su ce la wallahi ma ra'auka, mun rantse da Allah ba su taɓa ganin ka ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da su wa kaifa law ra'auni, to ya kuke ganin za su bauta min da a ce sun ganni da idansu? Wanda yanzu da sun fi tsananin tafiye da yadda suke yanzu, da kuma sun fi kwaɗayin tafiye da yadda suke yanzu. Sai ce fa mimma yata'awwazu, kuma me suke neman a tsare su daga gare shi? Sai suka ce yata'awwazuna minan nar, suna neman Allah ya tsare su daga wuta, wutar jahannama. Allah ya ce fa hal ra'auha, sun ganta? Suka ce wallahi ya rabbi ma ra'auha, Allah mun rantse ba su ganta ba. Sai ce fa kaifa law ra'auha, to ya kuke zaton da sun ga wutar? Ce kanu ashadda laha fira minha firaran wa ashadda makhafatan, da sun fi kowa tsananin guje mata da jin tsoronta. To shine Allah ya ce to ina kafa ku shaida ku mala'iku na gafarta musu, duka na gafarta musu. Sai wani mala'ika ce ya Ubangiji, akwai fa wani mutum a cikinsu, shi wata buƙata ce ta kawo shi, ba karatu ya zo ba, ya zo zai ga wani ne. Aka ce ya zo karatu, ya ce to bari ya jira a tashi su gana, saboda haka shi buƙata ce ta kawo shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce humul julasa la yashqa jalisu, su ne abokan zama da duk wani abokin zaman su ba zai tsiyata ba, ba zai tashi a babu ba, ko buƙata ya kawo shi, shi ma da shi a hada a gafarta musu. Ashahid a nan shine da Allah ke ce hal ra'auha, hal ra'auni, hal ra'auha, hal ra'auha. Ma'ana gani yana gaba da ji. Wannan abin da suke yi kawai labarin suka ji, amma ba su ganni ba, labari na suka yi. Yu'minuna bil ghaib, sun yi imani ne kawai da abin da yake ɓoye. Yakhshawna rabbahum bil ghaibi, suna jin tsoron ubangijinsu duk da ba su gan shi ba, amma tsoron shi suke ji. To ina kuma a ce sun gan shi? Haka nan aljannar da suke nema ba su taɓa ganin ta ba. Allah ya ɓoye musu abin da ba su taɓa jin sa ba, ba su taɓa ganin sa ba, ba su taɓa tunanin sa ba a cikinta. La ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Ba wani rai da ya san abin da aka ɓoye musu a cikinta na farin ciki sakamakon abin da suke aikatawa. Annabi ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, bai taba ɗarsuwa a zuciyar wani ɗan adam ba. To duk da haka ga su sun zauna suna ta roƙon Allah ya ba su aljanna. To ina a ce kuma sun ganta? Babu shakka roƙonta da nemanta da za su yi yafi wanda suke yanzu. Haka nan ita ma wuta labarinta kawai suke ji, amma ba su ganta ba, ba su san yadda take ba. To ina kuma a ce sun ganta, sun san yadda take hakikatan? Babu shakka da sun guje mata fiye da yadda suke guje mata yanzu, da sun tsorace ta fiye da yadda suke tsoronta yanzu. To wannan nake nuna maka gani ya kori ji, gani ya kori ji. Daga nan ne malamai suka ɗauki cewa albasaru afdalu min as-sam'i, masu fifita gani akan ji, saboda shi gani zai baka ilimi cikakke, zai baka shi ji zai baka ilimi yalwatacce mai faɗi, saboda za ka ji abin da ya riga ya wuce, ka ji labarinsa, da abin da zai zo nan gaba ma ka ji labarinsa, da abin da aka yi ba a gabanka ba ka ji labarinsa. Saboda haka fa huwa ashmalu wa a'am.
Wajen ba da ilimi, ilimin da za a samu ta hanyar sauraro ya fi faɗi, amma ilimin kuma da za a samu ta hanyar gani shi kuma ya fi cika. Huwa atammu wa akmal. Ko karatu ne wanda suka ɗauke shi theory wanda suka ɗauke shi practice ba su zama ɗaya ba. Wanda ya ɗauke shi practical zai ga abin a aikace, za a nuna masa ga yadda, sai ka ga wancan ya ci takardar, ya ci takardar, amma kuma ya kasa iyawa kamar yadda wannan aka zo aka masa. Saboda shi wannan a aikace, shi yasa wani lokaci za ka samu injiniyoyi waɗanda kawai iya takardar suka riƙa karantawa da biro da waye. In aka samu waɗanda suka iya abin a aikace, sai dai su waɗannan su saka babban hula su yi ta ba su umarni, amma kuma aikin waɗancan da suke, in suka janye aikin tsayawa zai yi. Saboda shi wannan ya iya yin shi practical, wancan kuma theory ya karance shi. Yasa ƙasashen da suka ci gaba suna dogaro ne da iyawarka, ba wai takardarka ba. Sukan ba wannan priority. In an zo za a ɗauki ma'aikata, kowa zuwa ake a bashi kayan aikin a ce yayi a gani. In ya ƙware, aka ga ya ƙware, shi kenan, ba wanda zai tsara tambaye shi takardarsa. Sun ce wannan shine system na America, saɓanin system na Birtaniya, su kuma takarda ce ake, shine wanda muka fi fifitawa a nan. Amma har yanzu a kamfanonin da suka ci gaba a nan, su ma ba sa yadda da iya takarda, sai an kira ka ka zo. Za ka same shi ya ce maka professional ne a computer, amma da an zo an je masa kayan computer duk sai rikici, bai san yadda zai sarrafa su ba kuma. Da a takarda kawai ya ta cin su, ta cin maki, ta cin maki. To suna cewa shi albasar atammu wa akmalu, ya fi cika, ya fi kamala ilimin da aka samu ta hanyar gani da ido. Wataƙila saboda wannan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kirawo, ya sifanta Abubakar da Umar da as-sam'u wal basar. As-sam'u wal basar, ya ce innahuma, inna hadhani as-sam'u wal basar, ko hadhani as-sam'u wal basar, kamar yadda zo a cikin Jami'u Tirmidhi a hadisin Abdullahi ibn Hantab. Annabi ya kira Abubakar abin Ibn al-Qayyim yake cewa at-tahqiq, magana wacce ke ta haƙiƙa, sifatul basar lis-siddiq, sifa ta basar ya ce ta sayyidina Abubakar ce, shine al-basar din. Sifatu sam'i kuma ya ce lil Faruq, ta sayyidina Umar ce. Yace daga inda zaka fahimci haka, shi al-Umar shine al-muhaddath, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad kana fil umam alladhina min qablikum muhaddathun, fa in yakun fi hadhihi al-ummati ahad fa Umar. Ga a cikin al'ummomin da suka gabata akwai waɗanda ake wa ilhami, shine at-tahdith. Allah ya tsarsa musu wani abu a ransu, a zuciyarsu, su furta kuma ya zama gaskiya. Allah ya saka musu wani abu su ji shi a ransu, su faɗe shi kuma sai abin ya tabbata. Ce to akwai irin su da yawa a cikin al'ummomin da suka gabata. In an akwai wani da za a nuna a cikin wannan al'ummar, to Umar ne. Wato yana gaba. Wanda duk ya karanta tarihin Umar ya san irin muwafaqat da yawa da Umar ya furta kuma Alqur'ani ya sauka ya tabbatar da abin da ya faɗa. To shine Ibn al-Qayyim yake cewa at-tahdith al-mazkur huwa ma yulqa fil qalbi min as-sawab wal haqq. Abinda ake jefawa mutum a cikin zuciya na faɗar magana daidai kuma ta zama gaskiya. Yace wa hadha tariquhu as-sam'u al-batin, ji na batini, ji na ɓoye, ta nan ake samun irin wannan. Wa huwa bi manzilati at-tahdith wal ikhbar lil udhni, kamar a gaya wa mutum ne a kunne ya ji labarin ta wato kafar kunne. To kaga wannan sifar as-sam'u ta fi dacewa da sayyidina Umar. Amma as-Siddiq, shi kuma Siddiq, fa huwa alladhi kammala maqama as-siddiqiyya, wanda ya cika matsayin na siddiƙanci. Yace li kamali basiratihi, saboda kamalan basirarsa, hatta ka'annahu qad bashara basaruhu mimma akhbara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ma bashara qalbuhu. Sai ya zanto abin da annabi yake ba da labari, wanda yake ganinsa, wanda yake jinsa a zuciya, sai yake yi kamar yana ganinsa a ido. Abinda annabi yake gaya masa, yake jinsa a rai, sai ya riƙa ganin kamar ma gashi nan yana ganinsa a idonsa. Shi yasa shi a tarihinsa kakaf Bai taɓa yi wa Annabi jayayya ba, bai taɓa cewa Annabi ba me yasa kaza, me yasa kaza. Za ka ga ana baka labarin wani sahabi ce, ya Rasulullahi, saboda me kaza, saboda me za mu yi kaza, yana son ya ƙara samun wata hikima ko wani abu. Amma Sayyidina Abubakar a'a, kawai duk abin da Annabi ya faɗa shikenan, kamar an nuna masa shi ma ya gani da idansa. Wannan shine abin da abin nan yake faɗa, kammala maqamar siddiqiyya li kamali basirati, saboda kamalar basirarsa, abin da yake gani ta hanyar basirarsa. Ce falam yabqa bainahu wa bain idrakil basari illa hijabul ghaibi. Hijabun gaibi kawai shi ya hana shi ya gani da ido. Shamaki na gaibu shi ya hana ya ga abin da ido, amma yana ganin abin ta bayan shamakin gaibi. Shi yasa shi ya fi dacewa da albasar cikin sifofin nan guda biyu da Annabi ya ce Abubakar hazani sab'ul basar. Waɗannan su ne ji da gani, su ne ji da gani. Wasu daga cikin malamai sun ce kowanne daga cikinsu yana duka sifofin biyu, kowanne yana da ji da gani, wanda ma yana ji da gani, kowanne ji da gani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bi manzilatir ruh wal qalb, shi kuma a matsayin ruhi da zuciya yake, shi kuma a matsayinsa. Su a addini a matsayin ji da gani, su shi kuma a matsayin zuciya da ruhi, wanda kuma shine jagoran duka komai. To shi yasa Sayyidina Abubakar ya samu maqami na siddiqiyya. Maqamin siddiqiyya shine maqamin da yake biyo bayan annabta. Banda annabta babu wani maqami sama da siddiqiyya. Ce ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, ce was siddiqina. Allah ya kawo maqamin siddiqiyya a bayan maqamin annabta. Shi yasa Allah ce ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at'am. Shi yasa malamai suka ce da a ce annabiya ce, to ba Allah ba zai yi mata kirari da siddiqiya ba, tana annabiya, saboda kamar an rage mata matsayi. Inda a ce uwar Annabi Isa ma annabiya ce, kamar yadda wasu suke faɗa cikin malamai irin su Ibn Hazm, to da Allah in ya tashi sai ya ce wa ummuhu nabiyatun kana ya kula da domin wannan shine yabo na koli, wanda yake a matsayin annabi, in kana da shi siddiqi to ka sauko da shi. To siddiqiya wani matsayi ne da ba kowa yake kaiwa gare shi ba, sai wanda ya kai matuƙa gaya ƙololuwa wajen gaskata abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya riƙa ganin abin da Annabi yake ba da horo da shi da umarni kamar ma gashi yana ganin abin kurukuru. In yau za ka ji a tare da kai duk wani umarni da Annabi yake baka, ake karanta maka a hadisansa cikin Sahih Bukhari Annabi ya ce kaza, Sahih Muslim Annabi ya ce kaza, ka riƙa jin kamar Annabi ne tsaye gaban ka yana cewa yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, to ka ɗau hanya. Na san wani abu ne da wahala a yadda ake jin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Annabi na tsaye gaban ka ya ce wane yi kaza, Mubarak tashi daga nan koma can baya, a guje za ka koma baya. To saboda me? Saboda shi ne gaban ka yake ma magana. To amma da yake hadisai wane ne ya ji daga wane daga wane daga wane aka ce Annabi ya faɗa, sai ka yi lakwas, sai ka ce ba wani fassara ɗaya malamai suka yi mata, sai ka shiga lalibe. To muƙamin siddiƙiya kana jin abin kamar kana ganin mai maka abin, shine a muƙamin ihsani tsakanin bawa da Allah. Ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kai muƙamin mushahada, bautar Allah kake kamar yana ga sanda kake bautar, kana ganin sa gashi a tsaye yana ga ya kake sallah, ya kake min sallar, ya za ka yi sallah a ce Allah yana gaban ka yana kallon kana kallon sa. Babu shakka duk wata sunna sai ka tuno ta, ka yi ta a sallar nan, saboda mai aljanna da wuta din shi ne a gaban ka, mai karɓa din shi ne kake gani yana ganin ka. Shi ne aka ce in baka kai matakin mushahada ba, to alal aƙalla ka sa matakin muraqaba a zuciyarka, ka ji cewa kai baka ga to fa shi yana ganin ka. To wannan duka yana nuna maka cewa gani baka haɗa shi da ji. To duk wanda gani bai masa amfani ba, to ka gaya mai yadda ji zai amfani shi. Shi yasa nan ya ce maka man lam yantafi bi ainihi lam yantafi bi udhnihi. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun.
Awala yarawna, wai ba sa gani? Ba sa gani da ido cewa duk shekara sai an fitine su sau ɗaya sau biyu, amma ba sa tuba, ba sa wa'azantuwa. To ƙarewar gafala kenan, ƙololuwar gafala. Kaga ƙololuwar mataki na ilimi na samun yaƙini shine gani da ido. To an kai ƙololuwar an nuna maka amma baka wa'azantu ba. To ka gaya min yadda wa'azi da baki zai maka amfani. A tsaye ana gaya maka ayoyi kana sauraron su, gashi Allah ya nuna maka abin da ido, amma baka wa'azantu ba. Wannan shine abin da yake nufi a nan, man lam yantafi bi ainihi lam yantafi bi udhunihi. Saboda matakin ji ƙasa yake da matakin gani. To kai an nuna maka matakin ganin gashi ɓaro-ɓaro, amma bai maka amfani ba. Wannan shine halin da al'ummar mu ta shiga a yau. Al'ummar mu halin da ta shiga a yau. Abubuwa da yawa Allah ya nuna mana ƙarara mun gani, amma ya ƙi zama darasi. Ya ƙi zama darasi. Wanda duk yake riƙe da wani madafin iko a wannan ƙasar a yau, Allah ya nuna masa isharori, ya nuna masa abubuwa ƙarara ya gani irin yadda aka tafi ake nufar inda za a je gaba ɗaya a halaka. Al'umma kullum tana ƙara dilmiya cikin duhu, amma ko gezau, ko gezau, harkar gaban su kawai suke. Ya za a tara kuɗi, ya za a tara kuɗi ta kowace hanya. Kawai mutum interest ɗinsa ya sani. Ko meye zai faru ya je ya faru, shi dai a bashi. A bashi abin da ba zai iya samun ma inda zai mori abin ba. Ka tara kuɗi, ka tara arziki, inda za ka zo ka ci arzikin ka ji daɗi, ya ruguje, ya lalace, ba tsaro, ba zaman lafiya, ba ta ina za ka ji daɗin kuɗin? Ka ce za ka gudu Turai? Ka je can ka ci, in ƙasar ta kama da wuta kai ka gudu Ingila ko ka gudu ina. To kana zuwa can ka fara facaka da kuɗin, kama ka za su. Ina ka samu wannan kuɗin? Su can ba Najeriya ba ne. Duk ƙasashen Turawa da ka je kana wani nuna kai mai kuɗi ne, ba su san sana'arka ba, ba ɗan kasuwa ba ne, san kamfanonin da kake da su ba. Kawai a ga kana sayen manya-manyan motoci, kana gina manya-manyan gine-gine, wallahi za su kama ka. Za su kama ka. To kaga ka tara kuɗin, in ka je can ba za ka iya cinsa ba, almajiri za ka rayu. Kana ga kuɗin baka isa ka fito ka yi musu cin gadara ba. To me amfanin ka tara su? In kai ɗan arewa ne, ka saci kuɗin ɗan arewa, aka rusa arewar da kai, za ka koma kudu ne su baka ka ci kuɗin? Za ka je kudu ne ka zauna a tsakiyarsu su ƙyale ka ka ci kuɗin? Rana ɗaya za su yanka ka, su kwashe abin da suka ke da shi. Saboda haka in koma ina zai za ka dawo cikin ‘yan uwanka ne. Biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dannu alayya kiram. Duk inda ka je ƙasarka ita ce ƙasarka, jama'arka su ne jama'arka. To an haɗa kai da kai, an haɗa baki da kai, an rusa yankin naka, an rusa ƙasarka, an lalata ta. Kai saboda kawai a baka kuɗi, mayan kuɗi. Ina za ka kai shi? A bashi biliyan, a bashi ƙara masa biliyan, a ƙara masa biliyan, ina za ka kai su? Saboda ka gama tarawar ka zo ka rasa ina za ka ci kuɗin ka more. Duk wanda ya saci kuɗi ya gudu Turai, to ya gudu, ya gudu, ɗan gudun hijira ne. Ka samu kuɗi ka zama ɗan gudun hijira, me aka yi kenan? Ina jin daɗi? Ka samu kuɗin ka tara amma ka koma ɗan gudun hijira. Kana rakuɓe rakuɓe. To duk wata aya da Allah zai nuna mu, zai nuna, ya nuna mana, amma mun kasa wa'azantuwa. To ka gaya min wanda ya gani da idansa, aka yi yau, aka yi gobe, aka yi jibi, kullum kuma ana ta nuna masa. Wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbar min ukhtiha. Duk wanda za a nuna maka ayar sai ta fita ba ta jiya. Duk wanda za a nuna maka sai ta fita jiya, amma baka wa'azantu ba. Ka gaya min yadda wa'azin wani malami akan mimbari ko a masallacinsa akan kujerarsa ko a rediyo zai yi tasiri akan wannan da ya gani da idansa. Allah ya sani duk masu faɗa, masu jan hankali, masu faɗakarwa suna yi.
Ba a yi. Duk sanda ka je masallacin huɗu ba, za ka ji ana tambihi, ana gaya mutane Allah, ana gaya mutane su guji saɓa wa Allah, su guji cin amana, su guji ha'inci, su guji kaza, su guji, ana ta faɗa. Kuma mutane suna ga tasirin abin yadda yake mara kyau, baƙin tasiri, amma duk da haka ba a amfana ba. To duk wanda gani da ido bai masa amfani ba, to wa'azi da jan hankali da waye duk ba zai masa amfani ba. Shine ma'anar man lam yantafi bi ainihi lam yantafi bi udhunihi. Wanda ido bai masa amfani ba, to kunne ma ba zai amfani shi ba. Sannan malam ya ce lil abdi sitrun bainahu wa bain Allah wa sitrun bainahu wa bainan nas. Bawa yana da wato shamaki, sutura da Ubangiji yake masa, shi tsakaninsa da shi ya masa sutura. Sannan akwai sutura da bawa yake masa, da Allah yake masa tsakaninsa da mutane. Yana yi wa Allah ba daidai ba, Allah yana rufa masa asiri. Haka nan yana lulluɓe masa mutuncinsa a idon mutane. Allah ya san duk abin da yake yi ba daidai ba, Allah ya sani, amma ya bar shi yana yawo a cikin mutane. Wataƙila ana ci gaba da ganin darajarsa, ana ci gaba da ganin kimarsa, ana ba shi girma, ana ba shi matsayi. To duk ran da ya ce zai keta wannan suturar da take tsakaninsa da Allah, to Allah sai ya keta tsasarsa tsakaninsa da mutane. Annabi yana cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Duka al'ummata Allah yana musu afuwa. Duk al'ummata Allah yana musu afuwa. Sai waɗanda suke bayyana laifi su fito su yi, su ce sun yi ɗin, ko ma su diga alfahari suna gadara da laifuffukan da suke yi, ba kunya ba tsoron Allah. To waɗannan in Allah zai yi wa kowa afuwa ban da su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce yana daga cikin aljihar bayyana laifi, mutum yayi laifi cikin dare, daga shi sai Allah, Allah ya kwana Allah yana sitarta shi, amma da safe ya fito a cikin majalisa, cikin abokansa, daga cika baki, je yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya ba da labari, yana fankama da wannan, yana takama. Yace ya kwana Allah yana sitirta shi, ya waye gari yana kwaye wa kansa wannan sitirar da Allah ya masa. To wannan Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale shi ba in yayi wa kowa afuwa ban da shi. Saboda haka duk sitirar da Ubangiji ya sa wa bawansa, to yayi ƙoƙari ya kiyaye Allah a cikin wannan. Me yasa Ubangiji subhanahu wataala ya fallasa munafikai? Ya fallasa munafikai, ya saukar da ayoyin da suka riƙa tona musu asiri, wa minhum wa minhum wa minhum, cikin suratul Tauba. Allah ya tsiraita su ta yadda da an gansu za a gane su daga ayyukansu. Saboda me? Saboda sun keta alfarmar da take tsakaninsu da Ubangiji. Shi yasa aka ce kowa ana kiyaye masa mutuncinsa, amma banda fasikin da yake fitowa yana nuna fasikancinsa a fili. Shi babu ma giba tare da shi, game da Sayyidina Umar yake cewa laysa li fajirin ghiba, babu giba a ce wannan fajiri ne mai bayyana fajircinsa, fasikancinsa. To an zo ana faɗar irin ashararancin da yake, ba giba saki ba. Saboda me? Saboda shi ya fara fallasa kansa, shi ya fara nuna wa mutane kalarsa. Don haka dan an faɗi cewa kaza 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 yake yi, shi ya fara nuna mutane abin da yake yi. Al-Hasan al-Basri da Ibrahim At-Taimi daga cikin tabi'ai suna faɗi cewa mutane uku babu giba tare da su. Saboda me? Saboda sun keta suturar da ke tsakaninsu da Allah. Su ce al-imamul kha'in ko az-zalim, shugaba az-zalimi, shugaba maci amana, shugaba maci amana. To wannan babu giba tare da shi, al-imamul kha'in. Haka Al-Hasan al-Basri ya ce. Sannan ya ce wa sahibu hawan yaɗu ila hawa, da ɗan bid'ar da yake kiran mutane zuwa ga bid'arsa, mutumin da yake tallar bid'a, yake kasasa mutane, yake kiran mutane, yake kwadaitar da mutane akan bid'arsa, wanda babu giba a kansa. A fito a faɗi laifuffukansa, a faɗi abubuwan da yake yi wa mutane saboda a gargaɗi mutane a kansa. Sannan wal fasiqul mu'linu fisqahu, da fasikin da yake yin fasikancinsa a fili baya ɓoyewa. Wanda yana nan cikin Kitabun Zuhud na Imam Ahmad. Haka na Ibrahim Taimi yake cewa thalathatun laysa lahum ghiba, tun uku babu giba a kansu: az-zalimu wal fasiqu wa sahibul bid'ati. Azzalimi da yake azzalimi ne, a gaya wa mutane zaluncinsa saboda mutane su guji kar su fada cikin komarsa. Duk wanda ya shahara da zalunci, to mutane su san shi a matsayinsa azzalimi, kada ya je ya cuci wasu ba su sani ba. Ce da mutumin da yake azzalimi, da fasikin da yake bayyana fasikancinsa, sannan da ɗan bid'a wanda yake tallar bid'arsa, su ma duka a fallasa su, a tona musu asiri, a faɗi abin da suke yi. Haka nan a wata ruwayar shi Ibrahim Taimi yake cewa thalathun kanu la ya'uddunahunna min al-ghiba. Mutane uku magana a kansu magabata ba sa ɗaukan su daga cikin giba. Yace al-imamul ja'ir, azzalimin shugaba, azzalimin shugaba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi shi jagoranci kowane iri ne, babba ko ƙarami, ya ci amanar mutanensa, to wannan fallasa shi ba giba ba ne, bayyana cin amanarsa ba giba ba ce, ya zama masa wa'azi, ya zama masa izina. Sannan al-mubtadi, da ɗan bid'a da yake tara mutane yake kiransu akan bid'arsa, sannan da al-fasiqul mujahiru bi bid'ati, wanda suna cikin waɗanda ba a ɗaukan magana a kansu da fito da ɓarnarsu a matsayin giba. Saboda mai? Saboda abubuwansu sun fito fili su dama, ba abubuwa ne da suke ɓoye tsakaninsu da Allah ba, abubuwa ne da sun bayyana ƙarara an gansu. To a bayyana wa mutane halinsu yana da kyau. Lokacin da wani mutum ya nemi izinin shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce i'zan lahu bi'sa akhul ashira, a gaya masa ya shigo, tir da ɗan uwa, tir da ɗan uwan dangi. Da ya shigo, Annabi ya karɓe shi da farat farat. Aisha radiyallahu ta'ala anha bayan ya fita take cewa Rasulullahi, ga abin da ka faɗa a kansa, bi'sa akhul ashira, amma kuma da ya shigo ka karɓe shi da fara'a, ka sakan masa fuska. Annabi sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya Aisha, mata ahittini fahasha, kin san ni ina da alfasha a maganata, ina da magana mummuna? Yace inna sharran nasi man ittaqahu an-nas khashiyata abin nan fuhshi. Yana daga sharrin mutane wanda mutane za su riƙa kaffa kaffa da shi saboda mugun bakinsa ko muguntarsa. Akwai mutanen da saboda muguntarsu dole mutane su ɗan sakan musu fuska, su ɗan nuna musu ana tare, amma in sun juya sun tafi za a ci wancan mugun mutum ne. To irin waɗannan dan an gaya ma wani mugu ne ka guje shi ba laifi ba ne, saboda in ba haka ba sai ya cuce shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne ba dan komai ba, dan ya nuna wa mutane, ya nuna al'umma su cewa ire-iren waɗannan da suka shahara a bainan nasi da muguwar ta'ada kuma ba sa ɓoye ta, to wannan yana da kyau a bayyana wa mutane irin halinsu don su guje su, saboda suturar da take tsakaninsu da ubangijinsu sun keta ta, su ma Allah subhanahu wataala zai keta musu wannan sutura ɗin. Ana cewa lokaci yayi, za mu dakata da karatu a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.